Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, ana tare da wannan kafa ta mu ta Adda'i ila da wata Aminul Wa'izina a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakiru Musa Aljazairi. A yau ma dai insha Allah ana tare da babban malamin nan namu a Sheikh Malam Hassan Sanusi Abu Ruqayya kenan, cikin darasi da zai gabatar na littafin Alburda kenan. Insha Allah wannan dai shine zama na 13. Ga mai neman wannan karatu za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya 97 74 30 daidai 04. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya shi.
Barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana, kamar da muka saba karatunmu wato na wannan littafi mai albarka na al-Imam al-Busiri, wato Alburda. Allah ya ƙara wa malam rahama. A in ba manta ba, wancan sati mun tike a ƙarshen fasali na shida. Yau za mu tashi a fasali na bakwai, fasalin da al'imamu yake mana bayanin cewa alfaslu sabi'u fi isra'ihi wa mi'rajihi sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan fasali na bakwai zai mana bayani ne dangance da isra'i na annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma irajinsa. Al'imamu rahimahullah sai yake cewa da mu: ya khaira man yammama al'afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi, wa man huwa al-ayatu al-kubra limu'tabirin, wa man huwa an-ni'matu al-uzma limughtanimi. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم. إزوا دي ƙarshe. Al'imam ya ce da mu wannan fasali na bakwai fi isra'ihi, cikin isra'i zai mana bayani ne game da isra'in annabi. Menene isra'i? Isra'i shine tafiyar da annabi ya yi cikin dare daga haramin Makka, wato daga nan Makka zuwa garin zuwa can Baitul Maqdis. Ma'ana tafiyar da annabi ya yi tsakankanin Makka, haramin Makka, kamar da Allah ya ce lailan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Ta wannan shi ake cewa isra'i. Tafiyar da aka yi mishi, aka kawo mishi wannan alfadara mai albarka ya hauta daga masallacin Makka, wato harami Ka'aba kenan, ya yi ta zuwa garin, ko kuma ce zuwa masallacin Qudus, wato Masjidul Aqsa. To wannan ita ake cewa isra'i. Mi'raji kuma shine hawa-hawan nan da ya yi sama daga masallacin Qudus, aka yi sama da shi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta zuwa can ƙarshe, har zuwa Sidratul Muntaha dai, inda Allah yake ba mu labari a cikin Qur'ani. To da haka taƙaice malam zai mana bayani dangance da wa'annan ainihin wato abubuwa da suka faru ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce ya khaira manyan mamala afuna sahatahu. Ya khaira, malam ya ce ya fiyayyen man wanda al'afuna mabarata. Allahu akbar. Wannan sai daidai da wannan zamani namu da muke ciki na ainihin wato walakanta almajirai da dai sauran abubuwa. To ashe abin dama haka yake a rubuce, abu ne wanda yake sunna ce ta annabi, dama ƙarshen zamani sai an zo an kashe ta, kuma da sa hannun wasu daga cikin musulmi. To Allah kai mana magani. Malamai sun tashi suna wa'azzuka daban-daban, Allah ya saka musu da alkhairi. To kuma sun fitar da haƙƙi, da haka za su je su haɗu ga Allah. Malai ce ya wato ya khaira, ya fiyayyen wanda harfin ya ka abin da kin nida'i ce saboda yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da haka ya khaira, ya fiyayyen man wanda al'afu na mabarata, masu bara, kamar ka ce almajirai ko ma talakawa, ai ba sai almajiri wanda ya buƙata yana zuwa bara a taimaka mu. Mala ya ce to ya fiyayyen wanda al'afu da mabarata Yammama suka nufato sahatahu farfajiyar nan tasa. Da haka malam yana ainihin wato bayaninsa ne dangance da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana mai wa annabi kirari, kuma sai yake ainihin wato yin bayani dangance da irin abubuwan da suka tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na ɗaukakarsa, wanda ya cancanci saboda su a mai kirari. Da haka sai ya ce ya fiyayyen wanda al'afo na mabarata yammama suka nufato sahatahu farfajiyar nan tasa, ma'ana gidansa. A wani yanayi sa'ayan suna masu gaggawa, haka almajirai suke sauƙi rige-rige. Ko yanzu yan uwa a makaranta ɗalibai almajirai kamar yadda muka yi ƙolanta, in aka ce da safe akwai gidan wani mai kuɗi yana raba waina ko yana raba koko ko dai yana ba da sadaka dai abin da ya kamata da safe, ya kake ganin almajirai da sauƙi kalin je lokaci ya ƙure ni, ba haka muke ba? Allahu akbar, haka muke. Yau haka ce ga gidan wani mai kuɗi ne yana ba da abinci da safe ne ko da yaushe ne ko da lokaci ne, kai kuma da bara ce kake zuwa, to ƙoƙari kake kan ma lokacin ya wuce ka. To shi kuma annabi bai da lokaci, kowane lokaci ma haka yake. Da haka a kowane lokaci mabukata gaggawa suke wajen zuwa gurin gidan annabi domin neman taimako, bara kenan, abin da a yau wasu suke ganin aibin abin. Da haka mala ya ce sa'ayan suna zuwa ne wajen taimako gurin annabi, sa'ayan suna masu gaggawa, kai ba ma a kafa kaɗai. Mala ya ce wa fawqa mutunil ainuqi, hal ma saman bayan al'ainuqi wato taguwanni, jam'i ne na naƙa. In aka ce ainuq ya zama to jam'i ne na naƙa, ba ma a ƙasa ba, mutum sai ya ɗaura sirdi raƙuman ya hau kan raƙumi ko doki ya je bara gidan annabi, kuma a kan raƙumin ma ko dokin ba wai a hankali ba, da gaggawa da gudu sarfa za a je bara gidan annabi alaihi salatu wasalam. Da haka mala ya ce wa fawqa mutunil ainuqi, har ma burbushin aini wato bayan al'ainuqi raƙumi ana hawa a tahi gidan annabi sallallahu alaihi wasallam bara. Ar-rusumi waɗanda suke masu alamta jeji da taku da taki da takawa kenan, taguwar ko dokin waɗanda suke da kaga tawun su ma kaga san wannan tafiya ce ta gaggawa, ana tona ƙasa, ana tafiya ne da ƙarfi saboda a yi gaggawa a gidan annabi alaihi salatu wasalam. Da haka mala ya ce to wannan shine annabi sallallahu, in baka sa annabi to haka yake annabi, haka matsayinsa yake a wurin almajirai ko kuma masu buƙata. Mala ce wa man huwa al-ayatul kubra, wanda kuma shi annabin nan dai hallo huwa al-ayatul kubra shine aya mai girma, ma'ana babba, shine duk wata aya in kana so kaga aya karara wanda ta ishe ka ainihin wato gaskanta, ainihin wato ka yi wa Allah biyayya kuma ka gaskanta annabi, to in kaga annabi ka gama. Da haka ma ce wa man huwa al-ayatul kubra, wanda shine aya babba limu'tabirin, amma ga mai lura. Mahaukaci kaman kafiran da suka zama tare da annabi irin su Abu Jahil, irin su Abu Lahab, ai bai amfana musu komai ba, saboda mi Allah bai sa hankali ba a tare da su. Shi yasa hankali da lura shi ma yanki ne daga cikin yankin baiwa da Allah yake wa dan adam, saboda ita ma Allah ya fifita dan adam. Da haka ke gani ko a cikin nusus malamai kai annabin kansa yake tabbatar da cewa ko hadisi kuka ji an raba shi zuwa gare ni, ni ma'aikin Allah, to ku ɗora shi akan hankali. Yau da kai za a raba wa wannan, ko babanka ko wani mai ɗaukaki a garinku, abin nan zai daidai, za a gani cin mutunci ne ko kuma daidai yake, ɗaukaka ce gare shi. To da haka duk abin da ka gani ya zamanto a hankalce ma, a al'adance cikin hankalinka da mutuncinka, in aka raba ma za ka abin ba za ka ji daɗi ba, to ka raba wa annabi. Ko ruwaya ce ta wane wane, in ka raba annabi ka zalunci annabi. Duk abin da ya saba wa hankali, lura, tunani, basira, da wannan ba addini ba ne. Addini yana tafa ne akan hankali. Da haka Allah yake faɗa, inna fi zalika la ibratan ko kuma la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, da dai sauransu. Da haka malai ya ce annabi shi aya ne wadda take babbar aya, amma lima utabirin ba ga kowa ba, ba ga mahaukata ba, a'a sai ga masu lura. A mala ya ce wa man huwa ni'matul uzma, wanda dai kuma shine ni'ima al-uzma wadda take mafi girma. Annabi in kana son duk wata ni'ima da ka zo wurin annabi ka daga ka kare.
Amma annabi ni'ima ne, alkhairi ne, me yake suna dai, amma ba ga kowa ba sai limugutanimi, sai ga mai neman ainihin wato ganima, riba kenan. Kenan ga wanda baya so shi a gurinsa masiba ne annabi, wal iyazu billah, kamar ga kafirai, saboda me ya zo ya yanke musu hanzari, domin baya da za a je gurin Allah sai ce ai ba mu ji sako ba. Shi yasa Allah da kansa a cikin Qur'ani ke ga mana kamar cikin suratul Mulk, wato tabarakal ladzi bi yadihi mulk, suratul Malik, Allah yake cewa bayan yan wuta sun zo za a sa su a cikin wuta, kullama ulqiya fiha fawjun, Allah ya ce sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Sai a tambayi masu tsaron gidan wutan kafin a wulla ka cikin jahannama, ko kun ce a wulla shi, wal iyaz, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce sai dai wannan masu tsaron gidan wuta, masu gadi sun sake masu tambaya marratan ukhra, alam ya'tikum nadhir, wai mai gargaɗi bai zo muku ba shine annabi? Me za su ba su ansa? Bala wallahi ya zo mana, amma me ya faru? Karshe ana da fakadzabna wa qulna, fakadzabna wa qulna ma nazzalna min shay, sai ma kare tashi. To da haka kenan wannan su a gurin su annabi ya zamanto hujjatun alaihim. Amma wanda kuma da ya ji annabi, ya saurari manganin annabi kuma ya karɓa, irin sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran sahabbai, to kaga wannan su a gurin su annabi ya zamanto riba da kuma ainihin wato abin na alkhairi. Da kuma mu kanmu wanda ba mu ma ga annabin ba, wanda kuma annabi ya ba ire-iren mu shaida wanda ba mu gani ba, imanin mu annabi yana tabbatar da cewa ya fi ƙarfin waɗanda su sun ga annabin ne ma kamar sahabbai. Kai ba ga annabin ba, kawai labarin shi kaji ana cewa eh annabi ne wa annabi ne, ya ga gaskanta ka yadda. To a gurin annabi matsayinka ya fi na sahabban annabi ɓangaren imani. To da haka wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka ma da ya ce wa man huwa ni'matul uzma, wanda shine ma'ana duka sifa ce wannan ta annabi, shine ni'ima al'uzma mafi girma limagutanimin ga mai neman wato ganima, wato riba kenan. Allahu akbar. Idan baka san annabi malam sai ci gaba da kawo maka sifofi waɗanda shine kaɗai yake ɓanta da su dai, ko kuma yake ɓanta da su. Malam ce saraita, annabi ka tafi lailan cikin dare, ko kuma da dare ka yi tafiya ka tafi cikin dare, min haramin, daga haramin Makka, shine masallacin Ka'aba, wato Masjidul Haram kenan. Saraita ka tafi lailan cikin dare min haramin, daga masallacin harami, ila haramin, zuwa haramin ainihin wato Baitul Maqdis, ma'ana daga haramin Makka zuwa haramin Baitul Maqdis cikin dare kai wannan tafiyar. Kaga wannan sifa ce ta annabi shi kadai. Da kamar yake wa annabi kirari dangance da wannan ainihin wato karama da ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah subhanahu wataala. Haka ma ya ce saraita annabi ka ta yi lailan cikin da dare min haramin, daga haramin Makka, ila haramin, zuwa haramin masallacin Qudus. Kama saral badru, tafiyar da kai tafiya ce ka malam sai kada kafu tashbih daidai ke akwai abin nan, sai ma da ce kama saral badru, kamar yadda wata sara yake tafiya fi dajin cikin duhu mina zulami na daga duhwai. Ya kake ganin wata in yi sako abin nan kawai dai ka nemi gari kila hal ya faɗa ma. To annabi dai alaihi salatu wasalam ya yi wannan tafiya tabbas, wanda kuma ƙaryata wannan tafiya yana nuna kafircin mutum. Duk mutumin da ya yarda da Isra'in annabi sallam ba, to kam zai zamanto kafiri ne shi. Allah ya kare mu. Allahu akbar. Mala ya ce wa bitta, annabi ka kwana, wato cikin wannan tafiyar da annabi yake nan, kamar da mala yake ba mu labari ga yadda dai abubuwan suka faru. Cikin dare ne dama aka tashi tun daga masallacin harami Makka har zuwa masallacin Aqsa Baitul Maqdis. To malam sai yake ba mu labari bayan ya tafi can Baitul Maqdis me ya faru kuma. Malam ce kai ba a kare ba. Wa bita, annabi ka kwana cikin daren wannan tarka kana hawa hawa, ma'ana ana tafiya da kai, ana tafiya da kai ila har zuwa an nilta manzilatan, lokacin da har ka samu wani masauki. Eh, har ka samu manzilatan masauki wanda min qabi qausaini. A ina ka samu masaukin? He da kai sama, kake sama, kake sama, Ka je ka ga ainihin wato fadar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai da kai tsakaninka da Ubangiji kamar ainihin wato tsirkiya ne da baka. Wanda wannan matsayi da Annabi sallallahu alaika wasallam ka samu a wannan tafiya taka, lam tudrak, da ɗai ba a taɓa riskar wannan matsayin ba. Tun da ake kattu babu ɗaya daga cikin halittun Allah da ya samu wannan masauki da ka samu a wannan tafiya da kai. Kai ba ma haka nan ba, ba ma wai ba a riskan ba, walam turami, ba a ma nihima a samu abin balle a samu. Ma'ana babu ma daga cikin mahaluki a duniya wanda ya yi ƙoƙarin ma nihin ko zai samu wannan matsayi, ya yi sama ya samu ɗaukaka ya kai har tsakanin shi da Ubangiji kaba kausaini, to lam turami, ba a ma yi nihin hakan ɗin ba ma balle a samu. Kafin Annabi ma ba a yi hakan ba, kuma balle a yanzu. To yanzu ko ma ka ce ka yi nihin ma za ka yi addu'a, ba za ka samu har abada. Da haka matsayin da Annabi ya samu, lam tudrak, ba a taɓa riskarsa ba, wa lam turami, kuma ba a ma yi nufin, ba a ma yi ba ainihin wato nufin a samu wannan matsayin na Annabi, dan ko kayi nihin ma ba za ka samu ba. Allahu akbar. Malai ce a wannan tafiyar da fa wa qaddamatka wato jami'ul anbiya'i, daukakin annabawan Allah gaba ɗayan su waɗanda kuka haɗu da su kenan a wannan tafiya. Malai ce wa qaddamatka, sun gabatar da kai duk inda ka je sai a maida ka kai ne shugaba, su gabatar da kai, a ga ma'aikin Allah, Allahu akbar. Biha, a wannan tafiya, jami'ul anbiya'i, tarsashin annabawa, wa qaddamatka, sun gabatar da kai wato a wannan tafiyar, biha, a wannan tafiya da aka yi, war rusul, da ko manzanni. Wata irin gabatarwa suke maka idan ka je duk inda suke? Taqdima makhdumi, gabatarwa irin ta mai hidima, ala khadami, ga mai hidimarsa. Ma'ana irin gabatarwar talakawa tare da ainihin wato sarkinsu. Kamar sarki idan ya zo guri, a kake ganin dogarai, fadawa, ai ba su ma wani kokiya shi kawai ɗan talakawa, menene menene kaza kaza, suna ta abin nan. Duk da su wancan to ba irin wannan ba ne, su dogare ana samu azzalumai. To su wa'incan annabawa haka suka zamanto, haka Annabi ya zamo a junansu, haka Annabi ya zamanto matsayin shi lokacin da ya shiga duk inda suke, shi zai zamanto kamar sarki, su kuma fadawa ne. Allahu akbar. Wanda bai san Annabi ba, wallahi yayi asara. Alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Allahumma salli alayka ya rasulullah. To wannan kenan Annabi. Shi yasa wallahi malam tun farkon karatun sai yake cewa wai wa ma ya san ma Annabi ma balle hal a ce na tsawaita akan yaban Annabi. Kai ka riga ka san ma matsayin annabin, dan uwana. A yau zaka ka samun wasu suna cewa wai Alburda ko Ishiriniya ko mai an kai matuƙa wajen yaban Annabi, an huce. To dan uwa, ka je ka gani yanzu wannan ma'aikan Allah ne wa annabawa da manzanni, wanda duniya tun da aka yi ta su ne shugabanninta gaba ɗaya, Allah bai yi kamar su ba. To waɗannan wanda babu kamar su, yau ga Annabi ya zo cikin su, sun mai da kansu yadda ka san dogarai, shi kuma Annabi sarki. Allahu akbar, alaihi salatu wassalam. To ina ga ana ya kamata mu dakata kan karatu mai tsayi da yawa, sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi a inda muka dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Alburda kenan daga bakin Maulanmu a Sheikh Malam Hassan Abu Ruqayya kenan. Wannan karatuttukan ne suna zo muku ne daga babbar kafarmu mai suna Adda'i ila da Abata Aminul Wa'izina a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakir Musa Aljazairi, sai kuma ni ɗan uwanku mai suna.